Ruwa a duniya on Cable FM. Salamu alaikum, suna na Fuad Umar. Tare da muku akwai ɗan'uwa Brother Ibrahim, ka kuma na ce maka salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Na gajiya, ya family? Na fata duka ku kuna lafiya.
Alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kuma kuna nan lafiya.
Muna nan lafiya, sai dai mu ce wani abin da yake mun ji yana faruwa, abin kuma ya shige maluma duhu, kai da kanka kuma abin ya shige maka dan duhu, amma ka samu wani fahimta game da sha'anin nan. Sheikh Aminu Daurawa, wannan babban malamin da ke Kano State, Nigeria, ina ce yana da wani makamin da aka bashi cikin wannan jihar, ko ba haka ba ne, tsakanin al'umma?
Eh, shi ne chairman Hizba kenan, shugaban Hizba na Kano.
Na Kano. Kuma Hizban nan kuma abin da yake ya gano addini yanda ake enforce wannan rules na suke da wannan hurumi cikin Kano su enforce wannan orders, ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne, sosai ma, sosai ma kuwa.
Gaskiya inda haka nan ne, babba ne gaskiya, kamar da yake shugaba ne na Hizba, kuma Hizba na kuma wani organization ne da yake dokokin musulunci suke aiki da shi. To Brother Ibrahim, mun ga wani bawan Allah wai soja ne. To sojan kuma ni ban gane ba, shin sojan zuwa yaki ne ko dai irin soja na retirement ya je ne? Domin abin da yasa nake wannan tambaya, wai yana yawo ne cikin Najeriya, shi yasa na kasan gane shin soja ne da yake ya je retirement ne ke yawo cikin Najeriya nan ne bi nan shiga nan, ko dai soja ne na gona ne, ko dai a wanda yake yana base ne daga military camp ko base inda yake yana serve. Ban gane ba, amma bottom line, na ga wani hoton shi wani lokaci an gwada ya sa uniform, ya sa rigan sojojin na, wai ya je har Kano wurin Sheikh Aminu Daurawa, ya je wani abu ya shiga tsakaninsu, ya zo ya fushi, shi wannan sojan yana magana kan social media. Brother Ibrahim, kafin mu ci gaba, ka summarize muna me ya shiga tsakanin Sheikh Aminu Daurawa da wannan sojan nan.
To, Brother Fuad, a taƙaice dai abin da ya faru, shi wato Adamu Ashaka, wannan wato soja ɗin wanda kuma mai da'awa ne, shi ma za mu kira shi malami mai da'awa, domin yana warware matsaloli da yawa da ya shafi addini na musulunci. To ka san wato a kai saɓani ko da tsakanin da'awa ɗin, kamar yadda shi ma Sheikh Aminu Daurawa kowa ya san shi, fitaccen malami ne kuma mai da'awa. To Sheikh shi wato ko mu ce Malam Adamu Ashaka ya yi akwai talikai da kuma wasu kiraye-kiraye da yake yi na da'awa a ɓangaren da ke an fi sanin shi kamar a social media ɗin, sai yana warware wannan matsaloli ɗin, inda ya buƙaci ma da ya zo bayan warware wannan matsaloli ɗin da yake yi ɗin, ya zo ya ga shi Daurawa daga Kano, inda ya tashi ya je har Kano ɗin, ya sami jami'an su Hizba ɗin a game da su masa iso da shi wato Sheikh Aminu Daurawa, amma ya zamto sun ce su ba su san shi ba, har ya nuni da cewa shi ne wane wane ya faɗa musu wato yanayinsa da kuma inda ya fito, amma dai ba a bar shi ya je ya ga wannan Sheikh Aminu Daurawa ɗin ba. To bayan wato dawowansa, sai ya ci gaba da yin raddi a game da abubuwan da ya faru, har ake yake kimanta malamin ko kuma kiran malamin shi Aminu Daurawa da kaman girman kai, wato rashin ba shi daman da ya yi na da su gana ɗin. Kuma mutane da yawa ma sun fassara cewa wato Malam Aminu Daurawa ya nuna girman kai, domin ya kamata ya saurare shi, shi wannan wato Malam Adamu Ashaka kenan, wanda shi a cikin wato raddin da Daurawa ya yi bayan ganin, ko zan ce dubi da wancan magana da shi Aminu Ashaka, Adamu Ashaka ya yi, sai yake nuni da cewa ai soja an san shi ne da ya je yaƙi ya kamo su Bello Turji da su wato masu bandit da sauran dai wayanda sojoji aka san su da irin wayannan aiki. To kaga duk da dai akwai masu goyon baya, akwai kuma masu cewa bai dace shi Daurawa ya irin wannan maganganu ɗin ba, domin ba inda aka ce soja ba zai yi da'awa ba, kuma ba inda za a ce soja ba zai zo ya gana da shi ba. To dai wannan shine a taƙaice abin da ya ɗan shiga tsakaninsu, wato tsakanin shi Daurawa da shi wannan wato soja mai da'awa ɗin kenan, Adamun Ashaka.
Beautiful. Mun gode maka, Brother Ibrahim, Allah saka da alkhairi.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, gaskiya ni kuma da na gan wannan sojan yana maganganunsa, na doki wani mintuna kaɗan cikin wani bidiyon da aka turo ma Qibla FM na saulara. Na split. Akwai wani ɓangaren da yake zai magana from wani general standpoint. Malami a matsayin malami yana nan ne, yana zama ne, zaman al'umma malami yake yi. Ka fahimta ko? Zaman al'umma malami yake yi, inda ya zauna kan kujeran da yake ya gano al'umman nan. Inda yana wani aiki kuma private aiki, shi kuma daban ne. Shi yasa muka duba kujeran da Sheikh Aminu Daurawa ke zaune kai nan, public ne, kuma from state, kuma wurin al'umma, kuma na al'umma ne. Shi yasa akan sake mutane kan kujeran da wani ya tafi, wani dawo da sauransu. Amma kana kan kujeran nan duka, dole ne ka yadda kana zaman al'umma ne. Amma wani irin zama za ka yi kan wannan kujeran? Wurin nan ne sojan nan na kasan fahimci pointin shi. In ya ce gaskiya ya kamata sami mishi lokaci, wannan gaskiya ne. Ya kamata Sheikh Aminu Daurawa ya samu mishi lokaci. Ka gane? To in ka ji maganan ya sami mishi lokacin nan, bai nuna kamar lokacin da ka kake gan ya kamata ya gana da kai nan, lokaci ya kamata ya sa gaban ka ba. Kaga wannan bangar lokacin nan, shi wannan sojan nan shi ne wanda za a ce ya girman kai. Ka fahimta ku? Domin kaga cikin maganan shi ya tabbatar ya ce Sheikh Aminu Daurawa bai san da zuwan shi ba. Ya tabbatar, na ji maganan nan, wannan kalma bakin shi sojan nan, wai bai san da zuwan shi ba. To kaga a musulunce ma ba zuwa irin wannan visit. Kafin ka zo ma wani ziyara ya kamata ya san da zuwanka, amma da bakin shi ya ce bai san da zuwan shi ba. To wanda bai san da zuwanka ba, she ka zo mishi bakin ƙofa, she ba ku samu kun gana ba, wannan baka ka ce mai shi ya maka girman kai. Out of order. Wannan maganan nan ba ka ce ya girman kai. Amma in kai ka zo, kai bai san da zuwanka ba, she ka zo mishi bakin ƙofa, she ka zo ka insist ya fito ya zo ku gana da shi. To kagan kai ke da girman kai nan kenan. Domin kana son ka masa mishi by force kenan, shi ya fito ya zo deal da kai. Alhali kai ka ce shi bai san da zuwanka ba. Shi yasa wannan ɓangaren nan, Brother Ibrahim, batun girman kai nan, ni dai ban gan girman kai wuri ba. Inda ya san da zuwan shi ne, shi ya zo kuma bai fito ba, wannan wani magana daban ne. Farko haka na zata, amma bakin sojan da kanshi ya ce wai bai san da zuwan shi ba. To wannan ba ka san da zuwan wani bako ba, in ya zo maka haka nan, wannan kai za ka duba kana da lokacin da za ka gana da mishi. Domin kaka manta, yanda ya zo nan akwai mutane da dama kuma da yake kila suna da appointment da shi Sheikh Aminu Daurawa. Shi yasa ba kai ka zo ka imply kamar yana zaune cikin ofisin nan babu abin da yake yi. Ka duba cikin maganan, yana kamar yana ciki, ya kamata ya zo gana da shi.
Brother Fuad, amma abin da za ka duba a ciki shine, ko da bai san da zuwan shi ba, malami yana, Sheikh Aminu Daurawa yana aiki ne na al'umma, kuma kafin ma ya karɓi wannan aiki na Hizba, wato malami ne wanda an san shi kuma wato mai hidiman addini. Duk da ba mu san menene appointment nashi na ranan ba, amma abin da shi ya nuna cewa ya nuna malamin na yana nan. Yana office, kuma shi yaransa ya identify ya nuna musu identification na cewa shi wane ne. To kuma kaga ko da na farko a yanda muka sani mu mutanenmu ana girmama mutum wanda ya zo da hidiman da'awa, kuma ga da'awa ga kuma yanayin uniform nashi ma da yake, kuma mutum ne shi ma za a iya cewa sananne, duk da shi Daurawa ya ikirarin cewa shi bai san shi ba, sanannen mutum ne. To kaga bai kamata a ce Daurawa bai san shi ba. To kaga dole ransa zai ɓaci a ce kamar yadda yake wannan aiki din gashi kuma bai zo ya yi takakkiya tun daga Gombe Ashaka ya taho Kano ya zo wurin shi, ya dole ne ba zai ji daɗi ba, zai kira shi da wannan girman kayi din.
Eh, na ji inda kake ce ya kamata, bai kamata ya ce wai bai san shi ba da sauransu. Ba focus na kan wannan. Amma kana cewa kamar yana cikin ofisin nan. Da yake cikin ofisin nan, da kai da sojan nan kun sa abin da yake cikin ofisin nan, ku gaya mini.
Ina tambayan ka, Brother Ibrahim.
Babu.
Da kai da sojan, kun san abin da yake cikin ofisin nan? Ku gaya mini.
A yana aikin al'umma ne.
A ina aiki. To mutum ke aiki. Sai yanzu ga bi mana ya occupy kenan. Wanda ya occupy kuma dole ne shi lokacin da kake bukatan shi ya taso. Ashe cikin yana wani aiki. To aikin da yake yin nan da wanda kaka zo ka yi kake buƙatar ku zo ku tattauna wannan. Ka sani wanne ne ke da urgent? Ka sani? Kai ka sani?
Babu.
Ba ka sani ba.
Babu.
Shi yasa wannan wurin nan shi sojan ya yi kuskure. Ya tunane kamar shi zuwan shi na ya fi muhimmanci, ya fi abin da malamin yake yin cikin ofisin nan. Ba ka ya yi kuskure wurin nan. Ya yi kuskure in ka ce dole ne ajiye abin da ke gaban shi ya zo ya deal da kai. Kamar misali, inda kamar da aka shiga ciki, an ji an gama Sheikh Aminu Daurawa kamar wani abu ne rai na hannu Allah, wani abu ne urgency ne ke wajen nan, kama da bai fitowa, aka kan da ya fito. To wannan lokacin nan dole ya ajiye abin da yake cikin nan. Amma yanzu da sojan ya zo, da ina kawo ka, da sojan ya zo, babu wani abun da ya zo ya yi so urgent da ya kamata malami ya fito da gaggawa ka nan ya bar appointment da yake ciki ko a engagement ciki.
ko da yana
I don't see it. Sai dai ka kawo she mu auna. Na'am.
Broda Fuad, ban katse ka ba, amma ni dai abin da na ɗauka shine malamai duk inda suke hidiman su hidiman addini ne, kuma duk abin da aka ce ga wani dan uwansu malami ya zo da matsala, kuma har ya duba ni taho wanda ya yi, ko da bai ba su appointment da ya zo ba, ina ganin ya kamata a creating masa wani space wanda za a iya ganawa da shi. To ko da hakan bata samu ba, a cikin maganganunsu da zaka nuni da cewa ko da ma ya san da zuwan shin baya so su haɗu ne, zaka ji shi Daura yana nuni da cewa ai soja ba a san shi da hidiman zama cikin gari ba, an san shi ne ya shiga jeji. To yanzu tambayan da nake so, Brother Fuad, maka shine, shin soja ba zai iya da'awan addini ba kenan, ko kuma dole soja yana jeji ne ba zai iya aiki na taimakon al'umma ko ɓangaren addini a cikin gari ba, kamar yadda Daurawa ya ikirari a maganansa?
Eh, maganan da yi nan coded magana ne, ba wai na nufin cewa kamar soja bai yi da'awa ba, ba haka na fahimci Sheikh Aminu Daurawa ba. Eh, soja ai cikin sojojin ma da kansu akwai malamai cikin su, akwai kuma limamai cikin sojojin nan.
Sosai, sosai, sosai.
Shi yasa ban tsammani kamar tunanin shi Sheikh Aminu Daurawa yana gwada kan soja ba zai yi wannan ba. Bottom line, Sheikh Aminu Daurawa ya raise wasu key points. Na farko, bai san da zuwansu ba. Na biyu kuma, bai san shi personally ba. Ka gane? Shi yasa a bari ya shigo zai sa gaban shi nan. Kaga shi kuma mutum ne o. Ya kamata yana da wani sense of security. Mutum ne. Kai kana expect kamar an ce maka wani ya zo kawai a buɗe shiga je Sheikh Aminu Daurawa na cikin daki, je ka gan shi ka fito. An aka buɗe irin wannan hanyar nan, me kake expect kamar zai kawo wata rana? Yasa dole ne shi kuma ya use common sense, ya duba hanyar da aka bi nan, ya prepare for wannan ziyarar ko bai prepare ba. In bai feel secured and safe wannan lokaci ya engage shi ba, wa zai ce wa dole a masa mishi, wa ya kamata baban a bari shiga? Oh no, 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 kuka haka nan ba ku da point, ba ku da point. Na'am.
Brother Fuad, ni ya san dai ko da ba jami'in tsaro ba, na san akwai identity card wanda yake tafiya da shi, balle kuma na san jami'an tsaro a duk inda suke a Najeriya suna tafiya da wannan shaida na cewa su ga su wane ne. To babu yanda za a yi cewa kamar shi malami mai da'awa kuma soja wanda sananne ne a ce zai je ya ga Aminu Daurawa har ya buƙaci cewa wato yaran Aminu Daurawa su ce ban san shi ba, dole ba zai ce musu kawai ya zo da baki ya ce musu shine wane wane ba, ba haka bane.
Identity card da kake maganan nan takarda ne da wani plastic, yana tare albaru, yana tare albaru. Ba ni amsa.
Ba wai magana.
Ina tambayan ka, kai yanzu ka ce wai ka ce ya zo da identity card, ya nuna kaman gashi ne wani, sai sa buɗe mishi ƙofar shiga cikin ɗakin nan ya je ya gan a Sheikh Aminu Daurawa. Shi ina tambayan ka, identity card nan yana tare albaru?
Baya tarewa. Yanzu shi Aminu Daurawa ya ce ma yana tsoron cewa za a harbe shi ne.
A'a, ai magana ne nake tambayan ka, ina gwada kamar wani security issue ne da bai kamata mutum ba ka prepare for wani wato karɓan wani bako ba, ba ka san da zuwan shi ba, she ka ce wai a buɗe ƙofa kawai a bari shigo. Shi in bai feel secured ba ko bai feel ready ba, ba ka gan laifin shi, Brother Ibrahim. Gaskiyan zance kenan.
To yanzu ga da aka zo kuma shi wannan sojan nan Ina kawo ka, ban ce ya je wurin da mugun niyya ba, ban fada ba, amma ina ta manka in ka duba wato jikin sojan, an duba abin da ke aljihun shi, shi wannan bakon da bai san da zuwan shi ba.
Hizba.
Kun duba aljihun shi kuma abin da ke ciki.
To yawa To yawa, dole ne Hisba an san su, Hisba aikin Allah suke kuma suna da kayan aiki na sacin.
A ni ban ce an san su ba, ina ta man kai Kai da kace ya kamata bare shige je gan shi ne, kai ka samu tabbas an duba abin da ke aljihun shi duka, an tabbatar ba abin da za a cuce shi?
Babu, ba komai, sun duba, Broda sun searching in shi in and out.
Ina wa ga maka Wa ya ce maka an searching shi? Ina ka ji wannan? Don sojan bai fada ba.
Shi Broda Fuad, shi ba Broda Fuad ai da bakin shi ya ce ya yi iso kuma ya shiga kuma ya zo duk matakai da ya kamata.
A'a, bai ba inda Ba inda ya kalma ya ce wa an search jikin shi, aljihun shi, an duba abin da ke cikin, bai fada ba.
ya cika. A'a, ai ba magana a to Broda Fuad mutumin
Kai ka ce kai yanzu nan duniya sun ji ka ce an yi shi ne, yanzu nake ce maka shi bai fada haka ba. Ina ka ji? Kana wuri?
To abin da na sani shine, yawa, abin da na sani shine dukkan babba protocol.
Ba batun abin da ka sani bane, abin da aka yi wannan lokaci da nake ta manka, kana wuri na an search aljihun shi?
Mutane, Protocols aka caje mutum.
Ba batun wannan nake yi ba.
Ina ina baka protocols na
Shi wannan bakon da nake tambayan a ni ba ai wannan na sani ni kuma ba sai ka ga ka ba ko protocol da ake bi ba. Shi wannan instance ga sojan nan, ina tabbasin ka kamar me an duha aljihun shi, an searching shi, bai riƙa wani abin da zai cutar da malamin ba? Kai ka gwada muna kun yi wannan aiki.
Na. To yawa, to barin ce wani abu ni kuma.
Ba na son ka yi batun protocol.
Kamar yadda na faɗa.
Ina son ka gaya mini kan wannan, ba kar mu bata shiri da wannan maganan. Zaka muna magana general yadda protocol yake. Ni na sani, masu sauraro sun sani. Wannan sojan ga da ya zo wurin Sheikh Aminu Daurawa, gaya muna ka shaida an duba aljihun shi, an searching shi, an make sure kaman bai riƙa wani abin da zai je cutar da bawan Allah nan ba. Ya
To Broda Fuad, abin da nake so ka fahimta a nan wurin shine maganan duba aljihu da maganan searching da maganan duk abin da ya kamata. Me ya kawo maganan duba aljihu na farko ma idan baka yadda da mutum ba ne ai? Idan baka yadda da mutum ba shine zaka fara yadda da shi. Barin gama, Broda Fuad, na saurare ka, kaɗan yi haƙuri ka saurare ni, barin ƙarasa magana.
ba Tambayan da Na a'a, ina ban so, ina so na maka tambaya, in baka da shi ce baka da shi, mu ci gaba. She kai wannan maganan nan. Na ce da shi sojan ga ya zo wurin nan, kun search aljihun shi, kun tabbatar da bai riƙa wani abu da zai yi doke cutar da bawa Allah na cikin ɗakin ba? Shi ne tambayan da na yi maka.
Me Broda Fuad, me dai kawo cutar da Sheikh Aminu Daurawa? Me dai kawo wannan maganan ma daga farko?
A kana kan ba possibility kamar mutum an ya cutar da kai a matsayinka mutum malami. Sayyidina Umar ba cutar da shi ba. Eh?
Broda Fuad, wannan maganan ma bai kamata ka kawo shi ba. Wannan maganan ma kwata-kwata bai kamata ka kawo shi ba.
Sheikh Albani, Sheikh Albani daga Kaduna ba cutar da shi ba?
Eh. Waye cutar da shi? Wanda ya cutar da shi, su waye suka cutar da shi?
Ni na Ni na san mai shi, ban san mai shi ba. Ina na san shi, ana na buga shi, na mamare shi.
To ka gani, To ai Broda Fuad, wanda suka cutar wa'annan mutane ne wanda ba a san su ba, wa'annan sanannun mutane ne, ba za ka kawo cutarwa tattare da wanda aka sani
Amma yanzu Ba ka ji inda Sheikh Amin da shi mutumin da kansa ya ce wai bai san da zuwan shi ba? Ba ka ji ba?
Shi ne ya ce, amma da bai san da zuwansa ba, shi ne baka ji inda ya ce ya kira yaransa, ya tura su, ya gaya musu shi wane ne ba?
Eh, wannan ba excuse bane, Brother Ibrahim, tsakani da Allah. Yau in ni ban baka
Yanzu Broda Fuad, idan zan je wurin mutum, me ya zan yi in yi saurin mutumi? Ta wani abu, wasu ka'idodi kamata in cika?
Brother Ibrahim, ni zan zo
Wanda ban taɓa zuwa wurinsa ba.
Very good question. Ni zan zo ziyarci ka, Brother Ibrahim. Na ban tashi zuwa wurinka she na samu tabbas wurinka ka bani izinin zo. Amma in na zo ba da kai ka bani izinin zo ba, in ka ki fitowa ka ganni, in na je ina kara na ce ka rena ni, kai kazan nan, wannan shirme ne. Wannan shirme ne ke ga maka. Kai ba ka ce mini zo ba, na zo na buga maka ƙofa. She ka ki zuwa ka zauna da ni, she na fita na je na buga ma mutane camera, na ga musu kaman wani mai girman kai ne, na ta gidan shi ya ki zuwa gani, ko na je ofisin shi ya ki fitowa. Tambaya bottom line, ya san da zuwanka? No. Kana da appointment? No. Hello, Kano fa da muke gani babban babban gari ne fa.
Na'am.
Babban gari ne. Sai ta mutum baka ka zo kawai ofisin Hisba ka zo ka expect kamar bai da abin yi, yana zaune yana
Yanzu dukkan ziyara, duk ziyaran da za a kai, duk wasu manya da aka kai musu ziyara, sai sun san da zuwanka, kafin nan kai musu ziyara.
Eh, ban ji ba, sake magananka. Ina zo ina ji, idan Allah. Repeat magananka, Brother Ibrahim. Repeat.
Na ce duk wani wanda ya kamata, Brother Fuad, na je masa ziyara yanzu sai ya san dan zo kafin na zo wurinsa kenan.
Duk wanda zaka, a'a, akwai wani ziyaran da zaka zo da baka bukatan ka gana da shi. Ka zo wurin Hisba ne. Amma wanda kake expect kamar ka zo ka zauna da commander su, she shi ya ce kamar ya je wani wuri wani dan sanda, shi dan sandan ya za zauna da shi, me yasa Sheikh Hamid Daura shi bai za zauna da shi ba? Kaga wannan misali da ya kawo kuma na fasa da dariya. Wato shi dan sandan nan da Sheikh Aminu Daurawa assignment su ba ɗaya ba ne.
Soja, soja ne, Brother Fuad, soja.
A kamar wani commissioner police ne fa, a shi sojan ke fadiwa kamar ya je ya zauna da shi, ya fito ya gan shi. Je ka ji da kyau, je ka sake ji. Shi sojan ya ce wani commissioner police ne, shi ya zo ya neme shi, shi ya fito ya zo ya gana da shi, amma da ya zo ni Sheikh Aminu Daurawa shi an ce yanzu kuma zai rena Sheikh Aminu Daurawa kenan. Don ba ka ba kana gana in sojan in shi wannan dan sandan shi ma ya fito, Sheikh Aminu Daurawa bai fito, an ya doke magana kamar zai rena shi ne. Ka gane ko? Shi yasa wannan maganan bai kamata yi wannan comparison ba. Abin da ke ciki ne, Sheikh Aminu Daurawa yana da responsibility ya gamu da al'umma sun zo su mishi tambaya, su engage shi, amma ba ku ya kun nuna cewa kaman ya san da zuwan shi ba.
Brother Fuad, Brother Fuad, ina da tambaya.
Na'am.
Tambaya na nan shine, ya kamata soja iya yin aikin da'awa?
Da kyau, ba wa hana shi. Ai na ga maka cikin sojoji ma akwai limamu, suna da masallaci.
To ya kamata kuma sauran malamai yan uwan sojoji malamai su ce su bai kamata su yi aiki ba, su je cikin jeji su kama masu laifi kawai su bar musu wannan aiki din?
Ah, na ce za na ga maka wannan magana nan coded magana ne. Ba wai yana nufin cewa kamar soja bai da'awa ba.
A'a, bai kyauta ba kawai, Brother Fuad, wannan maganan da shi Daurawa yayi bai akwai gyara, bai kyauta ba da wannan magana, ya janye wannan magana.
A kana ji, in dai ba kyauta ba, ai shi Sheikh Daurawa ya yi ma shi sojan nan sassauci, domin ka duba kalamai da shi sojan nan ya yi cikin magana da yake ma wato Sheikh Daurawa raddi masu zafi ne. Inda kamar Sheikh Daurawa ya yi wannan, Sheikh ka ce shi ya janye, amma wancan nan da ya yi nacin nan gaskiya ya maganganu. Akwai wani maganan da ya yi da yake bai gyara ba, domin maganan nan ya ce wai da yake wurin nan yan mata ma sun zo suna shiga cikin ofisin Sheikh Daurawan nan, yan mata. Wannan me yake nufi wurin nan? Kaga abin da yake faɗi wa wurin nan magana ne da yake bai kamata fito bakin shi ba. Bai kamata ba, bai kamata ba.
Abin da yake nufi mata, soja, ka san soja kan kira namiji civilians mata fa, ba wai dole ya
Bari, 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 wannan abin nan da yayi nan, wai wasu yan mata gaban shi ba su zo su shiga, yan mata sun shiga ofisin din shi an hana, amma yan mata sun shiga, sun shiga.
Yawa, to yanzu Brother fa, me ka fahimta da kalmar matan da ya ce?
A shi wannan shi da zai faɗi, amma abin nan bai da good taste yanda ya faɗi maganan nan. A saman kuri an da yake na yi adalci, shi yasa na ce shi ya zo fasa, amma wannan nan yanda ya zo na ce ka wasu yan mata sun zo sun yi haka haka, sun shiga, yan mata sun shiga, sun ƙofa, sun shiga cikin ɗakin nan, ba good intention ba ne wannan maganan nan. Wannan maganan nan bai kamata ya faɗi bai kawo cikin shanin ba. Ka gani, wani abu ne da yake in mutum ka fahimce magana da kyau, kana kaman akwai wani wato wani sai mu ce ya ba da wani negative taste cikin wannan yanda ya word abin da ya word abin da me ka gwada wurin nan shi in sun je suna kama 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 bai gyara ba.
Yawa. To gaskiya ne, in yayi haka, Brother Fuad, na yadda bai kuskure ba, ya ba da negative abu. Kamar kuma yadda shi ma wato Sheikh Aminu Daura akwai inda ya ba da negative abun, amma tun da dai dukansu ba masu mai ba ne.
Ba ka faɗa wurin ba, ina ya ba da negative?
Negative shine inda ya ce ya nuna cewa soja ba zai iya da'awa ba, ya shiga jeji kawai ya kamo masu laifi. Wannan negative abu.
Wannan kalma shi ya faɗa?
Negative ne. Shi ya faɗa. Abin da Daurawa ya faɗa.
Babu inda yake Ni na ji, babu inda ya ce kamar soja ba zai yi dawa ba.
soja baka ji ba ne.
Kalma nan bai faɗa ba.
A'a, ban cewa
A janye wannan maganan nan tun da a'a kai ka ba da misali abin da shi ya fadu. Ka fada abin da ya faɗi, babu inda Sheikh Aminu Daurawa ya ce soja ba zai yi dawa ba.
Faɗa abin da ya faɗi.
Barin faɗa abin da ya faɗa. Ka saurare ni he ka ji, Brother Fuad. Abin da Sheikh Aminu Daurawa ya faɗa, ya ce soja ya kyautu ya je ya shiga jeji ne ya kamo 'yan bandit masu da kuma har a Gombe ma akwai maganan Boko Haram da sauransu. Shi soja ya kamata ya yi. Me yake implying kenan? Yana nuna cewa soja ga aikin da aka san shi da shi, ba a san shi da da'awa ba. Shine abin da common sense yake nuna.
Kaliman da ka ce ya ce soja ba zai yi dawa ba, bai fada ba, kawai ka janye wannan.
A bai faɗi wannan, a bai faɗi wannan. A to ai abin da yake influence kenan.
A yanzu dai ka janye, alhamdulillah.
Abin da ke nufi kenan ai,
Alhamdulillah ka janye. Domin
ai ko na janye ko ban janye ba, Brother Fuad, abin da Daurawa ya faɗa kenan.
Ka dai janye, alhamdulillah. Abin da ke cikin ne, inda kaman shi wannan soja ya prove kaman Sheikh Aminu Daurawa bai engage cikin ofisin nan ba, babu wani aikin da yake yi, yana dai shaƙatawa dai ne, ya ce bai da lokacin shi, ta wurin nan da an samu wani matsala. Amma shi bai ya nuna haka nan ba. Bai ya nuna ba. Inda ya nuna haka nan ne, gaskiya da wurin na akwai matsala, amma bai nuna ba. Sai sabin da shi ya nuna ne kawai wai ba fito an zauna da shi ba, Sheikh bai zauna da shi ba. Kaga wannan nan ba hujja ba ne, domin ba ka gwada na farko ka ce kuma bai san da zuwanka ba, kada kanka da bakinka ka faɗi. Sannan kuma baka san abin aikin da ke kan shi wannan ranan ba, baka san abin da yake yi wannan ofis ranan ba. Sai ka zo da fushi. Shi yasa ina gan kaman ya gaggawa, ya gaggawa, sojan ya gaggawa. Ka san wasu sojojin ba su da haƙuri, zuciyarsu na tafasa ne. Ka gani, shi ya fito ya zo sassake radin nan, amma radin nan da ya zo ya sassake, da ya yi haƙuri kadan, ina ga kaman da ya fi alkhairi, a domin kila she je ya ba da wani attempt kuma sha duba yanda abin zai play out. Amma shi ya ce kuma akwai wani ɓangaren da ya ce wai Sheikh Aminu Daurawa lokacin sallah ya kai, shi aka fito masallaci, ya zo ya getare su, bai yi magana da su ba, igimse fuska ko menene, bai gaishe su ba. To wannan wurin nan kuma ba mu faɗi anything about it, domin ba kawo wani video an nuna kamar an yi haka nan ba, ba kuma an kawo wasu mutane da dama kowa ba da ɓangaren shi ba, shi kawai muka ji bakin shi. Ka gani, shi yasa wannan lokacin dukan ka ce kaman wani ya ganka bai maka sallama ba, shaka tambaye ka ina shi, ka ce cikin masallaci, lokaci mai za yi wa limamu za shi ba da sallah. To wannan wurin kuma ya ce kamar in limamu yana tafiya za shi ba da sallah, gaskiya ba lokaci sai ana gaisuwa gaisuwa ba ne wannan lokacin nawo. Ka gani, in an kira sallah, imamu ya fito, za ce ba da sallah direct, sai ka ce bai saya ya yi magana da kai ba. Wannan wurin kuma, hello, ai wannan lokaci ma da kanshi bai kamata mutum ka expect kaman lokaci wani tattaunawa ba ne ko wani lokaci wani magana ta gefe ba ne. Lokaci ne da yake za a je Exactly, za a je sallah ne direct.
wani abu.
Shi yasa wannan lokaci kuma shi ba ni wani imply min kaman sojan yana da ya ina in bai change abin ba, ya look kaman yana da so demanding, yana da so demanding, kuma yana feel kuma so important. Ka gani, to in ya proceed haka nan, shi da wasu mutanen da yake otherwise za su engage shi, gaskiya ba za su kare lafiya ba, domin yanda ya je ma Sheikh Aminu Daurawan ga, in ya je wani babban malami kuma aka gano kamar shi ne, kaga sun yi hatara, sun ce kamar kan ga zo ka bai kai ga je kan social media je maka magana ce kaza kaza kaza. Ka gani?
Sai dai kamar yadda ka faɗa ɗin, uzuri da za a ba shi ne, ka san sojoji jininsu yana tafarfasa. To da iya ba shi uzuri ko da wa'azin ne ma, da a ce akwai ɗan zafi a jikinsu, to uzurin da za a musu da a iya masan kenan. Shi ne kawai. Amma kuma dai shi Sheikh Aminu Daurawa mun san malami ne wanda yana saurare, kuma mutum ne wanda mai karɓaɓɓe, wanda ba san shi da cin mutunci ba da sauransu. Wannan ɗin ma da ya faru, mutane da yawa sun sha mamaki, domin mutum ne wanda ba a san halin shi ba ne yin wannan al'amari, watsi ko kuma kyaliya ga da mutane, especially kuma wanda suka zo da neman da'awa ko wani wato fatawa na addini ɗin. To sai hakan ya faru. To da fatan dai za a gyara da a kiyaye shi gaba ɗin, kuma sojan ya gane cewa in yana wato mu'amala da civilian wanda ba yan uwansa sojoji ba, Sai shi ma ya dinga wato kwantar da ransa, yana kwantar da murya, ko kuma wajen da'awan ma duka da ya zamto da'awan da zai yi a can inda da bariki daban da wanda zai zo yi wa civilian, saboda yanayin fahimta ɗin zai zamto da bambanci.
Gaskiya ne. Kuma ka gan kaman ka yi wani magana da zo magana na make sense, hankali na ɗauka. Kaga wannan maganan da kake fada da wanda ni na fada duka fahimtar mu ne fa, ra'ayinmu ne. Ka gane ko? Zai yi Sheikh Aminu Daurawa shi kuma ya duba shani na ya ga wani kuskure cikin ya gyara. Zai yi kuma shi wannan sojan na shi kuma ya duba approaching shi a kurakurai cikin shi mai gyara. Amma abin da mu muka fada based on abin da muka ji kenan. Kaga kalamai da shi wannan sojan ya use kan Sheikh Aminu Daurawa, gaskiya tsakani da Allah sun yi zafi, bai kamata ba. Ka gani, ya kamata ya take shi easy. Yanda ya yi maganganu na gasa suna da zafi. In ka ji maganan sojan nan, ka samani kamar kila wani abu ne da yake wani abu ne major ya faru, amma cikin kamar ganga wai ba zauna da kai kawai ba ne shine the whole thing. Wanga bai kai ya zama a issue al'umma ba da za a ce wai ya table mishi iri wannan maganganu masu zafi-zafi ba. Ni dai gaskiya a fahimta na, wurin nan shi wannan sojan nan ya taka kaya. E, ya duba ya so going forward ya gyara, ya gyara. Mun doki wani kira kamar kusan biyu uku haka, sannan mu kulle phone lines nan. Kana saurara yanzu nan, ka zo ka yi magana minti 1, a duk wani kuma daban. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. A'a.
Kiran ka daga
Daga Libya. To yi magana dan wa, kana da minti 1.
Masha Allah. Wato wannan takaddama da take faruwa tsakanin wannan soja da Sheikh Malam Aminu Daurawa, a fahimta ta kowannen su akwai inda ya kuskure.
Na'am.
Wato shi wannan soja abin da ya taba mai zuciya shine complaint ɗin da yake, misali ya je gari ya kai da'awa, maguzawa sun kan shi da'awan nan ta musulunci. Sai suka ce to su matsalar su fa wanda zai karantar da su yadda za su yi wannan ibada. To sai ga jihar Kano ce, kuma a Kano yake, sannan ga Hizba, ga Sheikh Malam Amin Daurawa shi ma da a wannan da yake ta yadda za a shigo musulunci. To kuma ga wasan shiga kuma suna koke ba su da malami. To sai ga to ƙara ya zo ya gabatar da kanshi, sannan ya nema musu alfarmar malamin da za a ba su ya koyar da su. To kuma da ya zo a maganar shi na saurara, sai ya ce to ai akwai sakataren Sheikh Amin Daurawa ne ko wanda ya babba daga ciki, ya ce ya gaya masa, kuma ya je ya samu Malam Amin Daurawa ya gaya masa, amma bai saurare su ba. Ya ce to yana zaune, amma da mata sun shigo ko irin jiran nan ba su kai tsaye su wuce.
Da wasu sun shigo.
Da mata sun shigo sai su wuce, je su samu Sheikh Amin Daurawa su gabatar da uzurin su kuma su fito.
Ya Na'am.
wannan abun Sheikh Mustapha, wannan abun shine ya ma sojan nan ciwo cikin rai.
Yanzu na gan kaman tun da matan sun shiga, to matan ya sani su suna da appointment ko ba su da shi?
To ai abin da ke lura shi ya riga su zuwa, me yasa su da sun zo suke wucewa?
Shi nake ga maka shine cewa kaman misali in wannan matan an ba su appointment tun shekaran jiya, aka ce musu rana kaza, lokaci kaza, lokacin zuwan ku kenan, she suka zo. Me ke gwada kaman sun zo kuma a sayar da su, a ce kaman wanda shi bai da appointment a saka shi gaban su?
Eh, to wannan gaskiya gaibu ne, ba za mu iya gane wannan ba.
To wannan shi kuma shi uzurin da ya kamata shi kuma ya yi kenan. Kaman baka ka ce kaman kaga wasu yan mata sun shiga, yasa shi kenan immediately kai a an dai matan sun shiga ya kamata kai kuma ka shiga. Ai wannan kuma kaskacci ne ga matan nan.
Gaskiya to amma Mustapha Ali, ni babban abin da nake duba nan, tun da ya riga ya gaya mana kusa da shi, kuma na kusa da shi nan ya gaya mai, shi soja ya gaya mana kusa da shi ga abin da ya kawo mu, da'awa ce muka yi gari kaza, ko mutane sun musulunta suna buƙatar malami, da Allah shi yasa muke son ganin Sheikh Malam Amin Daura mu gabatar da wannan uzurin gaban shi.
Eh, ma kaji inda Sheikh Aminu Daura kuma ya ce kamar akwai mutane ma'aikata da dama wurin nan da za su engage kan wannan abin. Kaji ko baka ji ba?
Eh, na ji wannan.
To me yasa ya kuke shede? Me yasa inda haka in akwai mutanen da za su ya su taimaka kan abin da ya kawo shi nan, me yasa ya kuke shi ya shiga ɗakin nan ya gama ido da Sheikh Amin Daura cikin ɗakin nan? Me yasa ɗakin nan da ya kuke shi ya shiga nan, me yasa?
Eh, saboda abin da yasa shi ne shugaba gurin, shi yana buƙatar ya ga shugaban ne.
A'a, an aiki ya kawo ka, an ce maka kamar ga ma'aikatan nan za su yi aiki, sai ka ce la, kana son ku shiga kada shi ku gane cikin ɗakin nan. Cikin sai kaga shi kuma ce kamar a ban san da zuwan ka ɗakin ga dai ka saura wajen nan. Na'am.
Wato Mustapha Adu, kana ji, wato akwai wata kalma da Bahaushe yake cewa ba a mugun sarki sai mugun fade. Ta yiwu shi na tsammanin idan ya gaya mana ƙasa da Sheikh Malami Daura ba lallai saƙon shi ya isa da wuri ba. Su kuma wancan da suka musulunta suna buƙatar malami kan lokaci.
A tata wannan ranan da ya zo na suna buƙatar malami ranan nan, wannan lokacin nan, in washe gari ya kai abu ya bata kenan ko.
A'a, ai ba magana ya bata. Misali yanzu kaga abin da nake so gane shine
Ashe ba emergency ba ne wannan lokacin nan, balanta ne ce yayi ya bari appointment, matan da kuka ku tai, hey wani ka tafi, wani ya zo nan gan wani soja ya fito, bari jin gan shi. Ashe duka bai taso ba kenan tunda ba urgent ba ne. Ashe lokaci ya nuna kamar sojan shi ya haƙuri. Ka gane ko? Domin abin da ake deal da shi na shi ba bai sani ba. Kila wannan ne ya fi more urgent. Maybe za je an je wurin nan wani sha'anin wani very important thing yake deal da shi. Kai baka sani ba, shi ka zo kawai ka ce wa ka kawo wani takarda ya nuna kan soja ne. Shi sa malam ya bayyana gaban ka, boom, kun fa ya kun. Hey, dan wa. Dan wa ba. Ya salam.
Yasa baka ji Sheikh Malami Daura ya ce to soja ya zo da bindiga ran shi a ɓace, ya za a ce a baka ka shigo?
Shi yasa nake ce maka shiga wanda ka gani abin nan ya kamata mu fahimci malamin nan fa, domin mutum baka san da zuwan shi ba ya bullo maka ya ce kuma a shigo da ka ce malam wannan wani soja ne kuma ya sa kayan shi, idanun shi kuma ya ja, malam yana so ya shigo kaya da la ilaha illallah tsakani da Allah. Eh, kaga shi ne muka da ya kamata a mishi uzuri. Mun gode maka dan uwa da kira. Abin nan ke ga muku ba wai kaman Brother Ibrahim ya sake dawo. Assalamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Eh, Brother Ibrahim, ka ji dan wa kira muryan ka dai yayi haka, amma mun yi dabara.
Eh, na ji dan uwa. A'a, to yanzu ai an ba shi uzuri tun da ka ce soja ya zo da jan ido kan ai dole ne a duba. Eh, Ba shi wannan uzuri.
Ya salam. Eh, domin Brother Ibrahim ido ya ja fa. Eh?
Na ba shi.
Kuma ka san yan matan nan kuma suna da appointment, kai su zo kuma sai ka ce yan mata sun shiga, wannan kuma yana ya zama maganar kaskaci da mata, ka gane?
Duk magana appointment na mata shi ma babu tabbas a kai su dai.
Eh, amma dai ka fito zuwa ka ce wasu yan mata sun zo sun shiga ofisin shi nan, wannan kuma kaskaci ne ga matan nan ne. Sannan kuma zai yi kuma wani maganan lafazin sharri ne, ka gane ko?
Eh,
Ya kamata wannan abin ne ya guje wannan kalaman nan. Ga wani kira kuma nan da za mu ɗauko. Salamu alaikum, ya suna daga naki kira? Salamu alaikum. Sheikh Muhammad daga UAE, welcome to Qibla FM.
Mr. Fuad, ana gaishe ku, sannu ku da waraka.
Sannu ka dai, Allah kiyaye ka Sheikh Muhammad. A kwana biyu.
Tare da ku, Allah jikan magabatan.
Amin, amin, amin ya Allah. Amin.
Wallahi program da yana da muhimmanci, amma ni a fahimta na Wallahi soja ya yi babban kuskure.
Na'am.
Ba ƙarami ba, babba. Saboda yau shi soja ne, ya san dokoki. Shi yasa ya kamata soja ne kuma malami. Ya san dokoki da dama, yani saboda ya zama soja ya gwada takardan shi da komi gaba da sha tura shi cike je gan malam.
No, ya yi.
Ba in yi wannan tunani yayi kuskure.
Ba daidai ba ne. Ba daidai ba.
Misali zamanin da muke cikin ga kuma kamar Najeriya ma. Misali kamar yadda Najeriya yake yanzu, yadda Najeriya Ya za ka gane?
ba tsaro. Gaskiya ne.
Ba tsaro, ba komi. Ya za ka gane wanda zai zo cutar da kai? Kuma shi ya kiyaye shi malam no, me yake nufi da wannan?
Wai sai ya shiga ɗakin bai so wani ya gamu shi da zai gamu da baban yake so ya gan shi.
Wannan yayi kuskure da ya kamata ya yi haƙuri da bai samu ganin shi ma. Ok, ni da shi da kashi nake son gan dan je, amma bari yin appointment na aje ya so ku bani lokaci, ga number, lokacin da ya bani na kira, lokacin da zai bani na dawo. Da yayi batu da malamin Daurawa yayi zancen batu shi wannan babban police, ai ya kira shi ne ya ce, "Malam, a bamu lokaci, ina son mu zo mu gaida kai, mu kawo maka ziyara." She malam ya ce mai zai yi tafiya. Har ya yi tafiyan shi, ya je inda zai je, ya dawo, ya koma ya kira shi ya ce, "To malam, a ba mu lokacin da ka dawo, muna so mu zo mu gaida kai." She malam aka ba shi appointment. Da ya zo bai ga malam ba, ya ga malam, amma zancen da suke doko, zancen mata sun zo suna shiga.
A wannan magana na kwa alamar shari ciki.
Akwai tabbas kamar suna da appointment.
Kuma
kowane lokaci suna wurin nan ne.
Kuma magana cewa wasu yan mata sun shiga nan, kakan wannan wedding nan, kakan kaman wani yana da wani yana imply wani abu negative, wani abu kaman ka gani, Brother Ibrahim, abin nan is wrong, is wrong.
Matsayin shi na malami ya kamata ya use wannan kalmar nan.
No, bai kamata ba gaskiya, domin magana kalma ne da yake da an faɗi cikin context nan, wannan kana kaman wani ya doke shi kamar alamar sharri ne, wasu mata, yan mata su zo su shiga.
In ka duba programs, yani dawon Malam Amin Daurawa, yani mata suna yawan kai problems su kuma ana solve musu. Shi yasa wurin nan gidansu ne, always suna zuwa. Ya za ka yi kai ka san kamar sun zo ba su da appointment ba da suka shiga? Impossible.
Impossible, gaskiya ne.
Impossible. Mu duka mutane ne, ya kamata mu yi ta zurfin tunani ba sai dai an zo an gwada ma kamar wani kaza, domin kowane lokaci ko cikin wa'azin shi ma yana wa'azi, yana bayani, kana ga yana bayani irin problems da mata ke face, yana nuna maka cewa kamar office nan always mata na zuwa suna book appointment tsakanin su da mazan su, tsakanin su da 'ya'yansu, tsakanin su da yani zamantakewa dai.
Bai ce wani wasu yan mata sun zo su Abba.
Wasu yan mata. Wanga magana ga is a disgrace.
Bai kamata ba, sam sam sam, ba daidai ba ne.
Matsayin shi na malami kuma soja.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba. Inda kaman barracks ya faɗi wa ga an demoting shi, an sako da shi kasa.
Oh, wannan magana ya je sai gaban babban su.
An demoting Eh, gaskiya ne, bai yawa.
Yayi kankani. Amma saboda ya rena malamai.
Ba daidai ba ne maganan da yin nan, a gaskiya magana.
Saboda ya rena malamai.
Ba daidai ba ne.
Maganan shi yana nufi kamar ya rena malamai, domin wanda ke gaban shi da kadan bai ya use mishi wanga word. Amma yau ya zama malami, za ka yi magana da shi, at least ke ma malami ne, ka san darajar malanta.
Gaskiya ne.
In wani abu ce ka samu hankuri ka koma, kuna ce muna mu samu hankuri, me yasa ku ba ku hankurin lamari ya tashi?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ya mistake. Mun gode ma ƙwarai, Sheikh Muhammad daga UAE.
Ba godiya,
Allah saka da alkhairi. Wa alaikum salam. Ga another call on the line right away. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Oh no, wani kira ne, ina ce muna so mu doki kira guda biyu kuma, to amma wannan ya shigo kuma ya rasa networking shi, ya samu wanga. A bari mu koma wurin danwa Brother Ibrahim ya yi muna magana. Brother Ibrahim, dan wanka da ya kira, wato Sheikh Muhammad, ka ji maganan shi, ya ce wai ya yi ra'ayi da maganan kagan su ce yadda ya zo, kamar da na fada tun farko cewa wasu yan mata sun zo sun shiga. Kaga wannan magana da maganan language sharri ne, language sharri ne.
Wannan maganan mata din Bai kamatu ya faɗe shi ba.
bai kamata ba. Gani, ya kamata wani abu ne kai ka duba da positive side, ka san kaman, oh, suna da appointment, ko kuwa akwai wani kai ka zo baka da appointment, ya san wani shiga gabanka duka wurin nan, ka yi wannan kyakkyawan zaton nan, kaka duba abin nan, oh, wasu na wurin ma wasu yan mata suka shiga wurin nan, bai ce ma wasu ma yan mata aure kwana, wai wasu yan mata sun su shiga, suna ta shiga. Kaga wurin nan wrong approach ne. Brother Ibrahim, in kai za ka ba shi shawara sojan nan, me za ka gaya mishi, Brother Ibrahim?
Wato Brother Fa, ni dai shawari na shine, wato na faɗe shi don sake maimaita, wato ya mu'amala da civilian wanda ba yan uwansa sojoji ba, sai ya gane akwai wato bambanci, kuma ya dinga ɗaukan abun da sauƙi.
Shine shawarin da zan bashi, domin koyaya ne soja ne shi, wannan koyarwa ne irin nasu, kaman a jinin jikinsu yake.
Akwai zafi zafi.
Me yawa.
Kuma in dai aka je ziyarar mutanen gwa, kaka je da jan ido, kaga idanu ya ja haka na gaskiya yana kawo fargaba wuri, kagan shi kuma ya gane wannan. Ga wani kiran nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Abbas ke magana daga nan Germany. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Professor Fuad, ina ma fata alkhairi.
Thank you, mun gode maka Malam Abbas, welcome to Kibla FM.
Ina ma kowa fata alkhairi.
Godiya muke.
Barka.
Masha Allah.
Mr. Fuad, barka da aiki.
Barka ka dai. Ka ji topic yau dai, mun je tumbin giwa.
Na ji Sheikh kuma Officer Adamu Ashaka ya ɗau zafi. Da ni na ga abun ma tun da safe na gani, tun da safe na ga wannan bidiyon nashi, na ce to me kuma ya kawo zafi haka? Da kuma ni a fahimta na, kasan a duk duniya ba ni fa a yanda na fahimta, a duk duniya ba inda ake abin mamaki, abin takaici irin Najeriya. Wallahi kaga ta yi malam shi ya yi wayansu shakku wayansu abubuwa ne, tunda an ce ga soja kuma na ji har da bindiga. To malam kuma shi da soja ba su da wani abu, kuma ga kawai zuwa bindige shi.
Kuma ba bindigar raba kuma ba, bindiga da ƙarfe.
A kai, lafiyayyen bindiga kuwa AK mai kyau.
La ilaha illallah.
A haba haba, na malam zai sakacin wannan? Haba, shi yasa ni a gani na da shi Adamu Ashakan da ya fahimci yadda abubuwan yake, tunda dai shi ma a kokarinsa yadda na fahimce shi, ni fa a yadda na fahimce shi, a kokarinsa takaici ne ka shiga wayansu garuka kamar irin su Sumaila haka, su Bebeji, su ina ne, ka je ka ga irin maguzawa, a ce su ko addinin ma wayansu ma ko kai ga musulmi ma ko wankan janaba bai iya ba. Gaskiya akwai abin, akwai takaici. Kuma a Najeriya in za a yi ko kai a duniyar Hausa ma in ana maganan malumma ya kaji ana cewa Kano, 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 Kano. Ka gane ai? To kila shi kuma a yadda ya ga abun, don gaskiya a bayanansa ma ya yi wannan bayanin kafin wannan bidiyon. A ni na kalle shi duk yawo da yake a cikin ƙauyukan nan da yake, yawancin ya post ina kallo. To maybe shi kuma takaicinsa kenan yake ƙoƙari ya ga cewa an samu wasu malumma, tun daga ƙoƙari da ake sauraron su, kuma ana sauraron malumman Kano, kuma akwai manyan malumma.
Gaskiya ne.
Kila shi ya yi ƙoƙari ne kafin ya wuce Legas, don a wannan lokaci zai wuce Legas ne. Kafin ya wuce Legas ya samu malam a zauna a duba, a samu wasu malumma da za su je su ta shiga wannan ƙauyukan suna karantarwa. Don akwai gari da ya je da yake nunawa coci-coci ne a garin. Coci-coci ne a garin da wai garin ma gidan da ya fi kowane gida kyawu shine gidan wani pastor.
Amma ka san ni personally dai ban san wannan abin da kake faɗa duka, ban sani ba. Ban san komai game da baban malami da kake sunan shi Ashaka ba. Wallahi ban san sunan shi duka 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 sunan shi tsakani na da Allah Azza wa Jal, yau ne na ji sunan nan.
Ok, a'a, da ma Shaka ai.
Ni ban san shi ba, yau ne
A sananne ne.
Brother Ibrahim sananne ne, ni ban san, yau ne na ji sunan shi farko.
Sananne ne.
Sananne ne sosai, Adamu Ashaka sananne ne sosai.
To kaga ya kamata su fahimci juna kenan, su patch up, domin duka suna aikin kirki.
Juna. Don shi ko a lokacin da Boko Haram ya yi zafi a Sambisa, za ka gan shi ya kafa wannan yana wa'azi, ga bindigogi ga komai.
A yana shi yana shiga cikin dajin nan?
Sosai ma.
Dajin Sambisa ya jima.
A namiji ne gaskiya. A sojan namiji ne.
Wallahi ya jima a Sambisa sosai, kuma shi wai irin wayannan maganganu.
An dai yana shiga ciki dai ne, inda yana shiga cikin gaskiya, Sheikh Damin Daura yayi gaskiya da ya ce a kamo Turji kenan fa. Tun da yana shiga? A tun da yana shiga daki yana shiga daji yana video. Kuma ba video aka ce ayi ba, an ce ka je kamo shi. Wanda ya kamata ya duba ya kamo muna wannan mutumin ne, ya kamo shi gaskiya.
Wallahi gaskiya abin da dai kamata yi ne da ya samu haƙuri gaskiya.
Ya samu haƙuri gaskiya ne, su
irin wasu abubuwa haka da ke faruwa, wallahi mu yana abun nan ɗin mu gaskiya, don yau ka ga malamin da ake mutunta shi, shi ka ga wani kuma ya zo yana ci masa mutunci.
Ba daidai ba ne.
Wannan kana ƙoƙari ka zubar mai da darajar shi kenan. Kuma magana ka ce ga wayansu mata yan fina-finai.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, bai gyara ba.
Bai dace ba sam.
Ko 'yan fina-finan ma ai kila gyara ne suke zuwa nema a gunsa, ko gyara ne ƙoƙari.
Ah, Yanzu kaga wurin nan ne magana yake. In ka ce wai mutum dan fina-finai kawai shi kenan, a duka kazantan tunani da za ka kan me shi ya tabbata gaskiya kenan?
To ka gani.
Ba na ma da kashi ba hanya ba wani hujja ba ne, hanyar magana ba ne.
In dai alluran ya taɓo shi ne na sojoji, yadda Malam ya faɗa, shi ya shiga Sambisa, ya shiga dajin Zamfara, ya je kamo muna.
E kamo shi katu. Ni da aka ce yana shiga na video wurin da ya ba video muke ce cikin daji na ya kamo su.
Mr. Fuad, in dai kana bin sa, gaskiya yana ƙoƙari. Gaskiya a gaskiya, amma wallahi gaskiya wannan audio, wannan bidiyon da ya ba Tunda ka je baka samu shiga ba, za ka je Lagos kuma za ka dawo, shi ka book appointment, in ka je ka dawo Ai lokaci ne.
Ya yi zafi ƙwarai. ku arrange. Gaskiya ne.
In ka je ka dawo, sai ka zo ku zauna.
Ni yanda na fahimce Sheikh Aminu Daurawa, ina da imani kaman sun arrange da mutumin na sun gamu. Ina da imani domin ka san aiki al'umma, aiki al'umma yake yi, bai kamata shi kuma ya ce ya yi fushi da sojan ba, ya yi fushi da shi sa ba za su ga. Ya kamata ya nuna gwaninta, ya reach out to him su gamu. Abin da ya sa gaba ake so a yi da sunan al'umma a yi. Ka gane ko? Shi ne fatan da muke
yi. Ni nake faɗa ma wannan. Akwai wata mata da ke irin program na Facebook sometimes haka. To akwai wani lokaci da wani problem ya zo ya faru.
Ya sunan matan nan?
Sanda. Na, ok, ba damuwa, na fa Hajiya Ramatu Alaska.
Eh, Hajiya Ramatu.
Kuma wanda ya santa ya kira ya tambaye ta. Duk wanda ya santa ya kira ya tambaye ta. Ni na taba kiran Malamin Daura don ina da wannan sosai, ni da Malamin Daura sosai, ba wai wannan ba. Na taba kiransa na ce mai ga wani abu da muke so mu kawo shi kan Facebook, amma dan Allah ban san lokacin da zai ɗauka ba. Ya bani lokaci, ce lokaci kaza, lokaci kaza ta kira. In ta, wallahi ta kira ya ni har na fara jin kunya ma, ina so a sauke shi ma. Da ya jima kan layi, wannan ya call ya tambaya, wannan ya call, wannan, wallahi har na gaji. Kaga tun da ya haka kuwa ba mutum ba ne mai girman kai. Mutum ne wanda in ka buƙace shi yayi abu zai yi. Kisa duk wanda ya san ya fahimce shi, ya san shi kuma wallahi zai fahimci mutum ne ba shi da girman kai. Amma yadda ya ce doka ne a gun yadda ake kenan, tunda ka zo har da bindiga, ba da bindiga ka shiga masallaci aka harbi Malam Jafar ba, aka kawai shi kila bai
Kai, ko Brother Ibrahim da ke maganan ga, in ka zo gidan shi ba da bindiga ko wuka ma ne ka zo da shi, ba ka za ka shiga ba, ko wuka, balanta na bindiga.
Ni ma haka, ni wallahi ni ma haka. Ni ina Najeriya, in ka zo aka ce ana sallama, shi na san waye.
Gaskiya ne.
Ka kira ni a waya, amma wallahi ba zan buɗe ma gate ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, ta kamata Amina, mun gode maka ƙwarai, Malam Abbas daga Germany, Allah saka maka da. Brother Ibrahim, na ce ko kai ne in kana gida, shi aka zo aka ce an zo ganawa da kai, shi mai shirika wuka, ba bindiga ma ba, shi wannan soja da bindiga ya je tafi can. Sai ka aka ce wai wanda ya zo neman ka ya riƙa wuka, ya shigo?
In dai ban san ka ba, in dai ban san ka ba kan baran buɗe ba.
Ba ka shigowa, to kaga.
Amma in na san ka, in na san ka dan buɗe.
A'a, a'a. Ko na san ka, in an ce ka riƙa wuka hannunka, wala ba zan buɗe ba, kila ranan nan kama ka samu naka jarabta ne. Ba zan buɗe ba. Ko na san ka.
Eh, kuma ba magana haka ne kan.
Eh, ko na san ka.
Ranan ka samu jarabta.
Maybe ranan da jarabtan ka kenan da zo ni zan buɗe ƙofar nan ka shigo, na san ka. A'a, abin da ka riƙa nunkan na ya kamata a duba da kyau. Domin ka san kowa na da ranan jarabtan shi, kowa na da shi. Shi yasa in ka ce wayo ka duba ka gane me shi, shi yasa ka buɗe, amma ka gano shi ya riƙa wuka, kana buɗe wuka na ranan nan ka sha soyayya, ka sha soyayya. Shi yasa wani abu ne da yake ya kamata a fahimce, wato a ɓangaren Sheikh Amin Daurawa. Shi kuma wancan soja kuma, ya sunan shi, Sheikh Ashaka ko?
Shi Adamu Ashaka.
Shi kuma Sheikh Ashaka yana da abin da na ji, especially bakinka da kuma wanda ya kiran nan, wai mai kishi ne na addinin Musulunci sosai. To ka gani, sai ka kaga ire-ire wannan mutane kuma kishin nan da passion nan yana ya fito jikinsu, amma abin da kila lissafin da ake yi ba inda niyan su yake kenan ba. Ka gane ko? To wannan kuma zai yiwu shi abin da yake ya faru ga ai mishi wani mummunan fahimta. To wannan kuma possibly ya kamata tun da shi da Sheikh Aminu Daurawa Suna cikin the same field na da'awa, su samu su patch up. Ka gane, akwai lokacin da zai bukace wannan teamwork tsakanin shi da mutanen Hizban nan, domin kin dai kana da'awa ciki arewacin Najeriya, a Kano dai ka ta shiga kana fitowa all the time. Ka gani, in ka shiga Kano kuma kowane lokacin da ka shiga wurin nan, Sheikh Aminu Daurawa shine shugaban Hisba wurin nan. Dole teamwork nan ya yi aiki. Shi yasa ina ga kamar su samu su patch up, su fahimci junansu, ya su abin da ya kawo na alkhairin nan ya zo da shi da kwanciyar hankali. Su Sheikh Aminu Daurawa kuma su duba inda ya kamata su taimaka, su taimaka, abu ya kyau. Brother Ibrahim, ka ba mu final remarks ka, bismillah.
To, Brother Fuad, magana ta ta ƙarshe shine wato fatanmu da wato maluma masu da'awa ya zamto kullum ana haɗewa, ba a samun wannan cece kuce ɗin. Kuma mu masu ji da saurare kullum mu muna kalla abin da suke yi ne muna koya, sai ya zamto suna abubuwan da magoya baya kar su duba karan kansu, su duba wato masu jin su da masu bin su da sauran ɗalibai na duk duniya ɗin, su dinga abubuwan da dai kawo haɗin kai. Shine fatan mu, kuma Allah Ubangiji ya daɗa haɗa kansu gaba ki ɗaya da kuma mu mabiya gaba ɗaya. Shine magana na ta ƙarshe. Ina godiya, Brother Fuad, Allah ya saka da alkhairi.
Thank you. Mun gode maka dan wa Brother Ibrahim, wonderful contribution da ya kawo muna on Qibla FM. Waɗanda suka kira kuma sun kawo good wato contribution. Muna fata ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da son tattaunawar mu. From Qibla FM, suna na Fuad Umar, na ce muku salamu alaikum.